Yawwa! Bara mu yi dariya mu yi ihu. Asiri fa zai tonu insha Allahu. Eh mana, duk ga masu zagin Fulani muna cewa Fulani ƴan ta'adda ne. Ga wannan masu fitowa su mun kaltiɓi ne suke fitowa suna cewa Fulani ƴan ta'adda ne. Asirin ku zai tonu. Ran da asirin ku ya tonu ko insha Allah Hausawa ƴan uwanku asalin Hausawa su za su kashe ku, ba mu ba za mu kashe ku ba mu Fulani. Ba mu ba za mu kashe ku ba. Ƴan uwan naku Hausawa su za su yanka ku. Tunda ya tabbata ku tsinannu ne. An ba ku kuɗaɗe kun danne manya-manyan kuɗaɗe, kun zo kuna magana kuna cewa wai Hausawa su rabu da Fulani, Fulani ƴan ta'adda ne. Alhalin da ku aka haɗa baki ake rantaba ta'addancin. Ga jama'a, Allah sarkin ki, Allah sarkin ni'ima. Shi Allah ba azzalumin bawansa ba ne. Ku gama bobotun ku kana cewa Fulani ba su da asali. Eh, Hausawa su fidda hannunsu daga cikin Fulani. Eh, Fulani ga su ga su. A'a. Ranar da asiri ya tonu wallahi ƴan uwanku Hausawa za su kashe ku. Mu Fulani magana ma ba ma yi. Za mu ja gehe mu koma. Su Bello Turji, waye bai san ba su Bello Turji inda suke? Mu fa in za a fito fa adali a yi maganar ta'addancin nan, su Bello Turji ne fa kaɗai za a je a ƙwanƙulo su a san su ku an san daba su inda take. An san daba su inda take, ga inda suke kwana, ga inda suke zuwa, garin da suke zuwa, lokacin da za su zuwa ma su shiga su yi ta'addanci a cikin garin. An san lokacin da za a je. Ga ƴan sanda, ga sojoji, ga ƙato da gora duka. Duka kowa sai ya koma gehe, a ce musu ku shigo lokaci kaza, ku fita lokaci kaza. Mu su Bello Turji ne suka ɓata muna haja, suka ɓata muna harka. Su ma ku hallau ƙyale su ne aka yi. Wai na ji ma wani yana cewa wai batun Hausawa su gina ƙungiya, a gina ƙungiyar Hausa zalla. To wallahi kar ku yarda a gina muku ƙungiyar Hausa zalla wanda za a zalunce ku irin kamar yadda aka gina ƙungiyar Miyetti Allah aka zalunci Fulani. Kuma wallahi Hausawa idan kuka yarda, talakawa Hausawa nan ƴan uwanmu, idan kuka yarda kuka bada, to a yi ƙungiyar nan. A yi ƙungiyar nan, idan aka muku ƙungiyar nan wallahi kuma sai kun ga Hausawa suna ɗaukar bindiga. Allah ba don magana wasa ba. Mu gaskiya ce za mu faɗa muku. Mu ba ma tsoro mu wai mu fito. Na ga wani soja yana bibiya ta, sojoji ma kai. Ni wallahi abubuwan ya fara tsorata na wallahi. Allah Hausawa nan wallahi kuna so ku kashe mu. Kuna so ku kashe mu. To Allah baya kashe mu. Kun je Turawa sun ba ku manya-manyan kuɗaɗe. Kun dawo kuna zagin mutane, kuna haddasa gaba a tsakanin mutane. Su a ƴan ta'addan, su Bello Turji ne, su ku an san inda suke. Gwamnati ta san inda suke, talakawan ma wanda ake kashewa sun san, an san inda makoninsu yake. Kuma ƙungiyar nan da ake cewa za a kafa ta Hausa, ƙungiyar Hausa zalla, wallahi ta zalunci ce na za a kafa. Da sunan ku ku talakawa Hausawa, asalin Hausawa, da sunan ku za a riƙa cutar ku kamar yadda ake cutar Fulani da ƙungiyar Miyetti Allah ɗin nan, da cewar za a taimaka Fulani, ƙungiyar Miyetti Allah ake cutar su, kuma to da haka za a riƙa cutar ku. Kwanakin baya Bello Bodejo da ya fito ya ce maganan, ya fito ya ce tun da an san su waye ƴan ta'addan kuma an san inda suke, ba kama shi aka yi ba? Aka kai shi Abuja, aka je aka daddanna mishi ɗan daloli, aka ce ya yi shiru da bakinsa ko shi ma a shiga da shi lungu. Daga ranar kun ji ya fara, ya sake yin magana. To shi yasa ake gaya muku, ku dai yanzu dai ku yi faka-faka kawai, a mai da hankali waje guda, a kada mulkin ko wannan kujerar nan ta Tinubu da Buhari. A ciɗe ta daga Najeriya gaba ɗaya, a hudda ta daga Najeriya. A hudda mulkin su Buhari da Tinubu. Aka hudda su kuma ba daga baya za a kafa ƙungiyar Hausa ma a kafa ta. Ba a ce muku kar ku kafa ƙungiya ba. Amma kar ku je ku yi irin na Fulani. Su Fulani ba zuwa aka yi aka ce musu ba za a kafa muku ƙungiya taku taku ta kanku ba, ta ƴancin kanku gahi gahi. Kuma aka zo aka kafa musu ƙungiyar, ga su ana nan, yaro sai a je a jayo shi. In ya ƙi sai a je a ja wanda suke a wajen, a je a kai a kori shanun gidansu, a mishi abu, a kashe uwayensu. A ɗauko su a ce ku zo za a ba ku bindigu da sunan za ku ɗauki fansa ƴan uwanku. Su ku daman ga shaye-shaye ta buge kai. Shashasha wawa wanda yake shaye-shaye, wanda kai ne shan Valium, kai ne shan tramol, kai ne shan fara, kai ne shan wiwi, har codeine, har wani ma gashi nan shaye-shaye ba adadi. Kai daga an kashe ma ƴan uwa abun yana sosa ma rai, an sace muku shanu. Daga an ma bayani kaji kaji kawai ana mai daga kwana 2 kwana 3 ba a tahi ɗaukan fansa ba. Na sati kawai sai a ce ma to kai ma rabu da wannan, kawai mu je a koro shanu kawai, gahi gahi ga abin da za a baka. Shikenan, an ma wayo. Kuma da sunan ƙungiyar Miyetti Allah ita ce ta cuci Fulani.
Wallahi da ita ce ta cuci Fulani a duniya dai, da Bahaushe da Bahullace, asalin Bahaushe, asalin Bahullace, suna son zaman lahiya. Amma wagga gwamnatin namu, wagga gwamnatin ita ce ba ta son zaman lahiya. Kuma daga ciki ake neman mutane wanda ba su da ilimin, ba su da tunanin, ake ba su bindigu suna hargatsa zaman lahiya da sunan ana ƙungiyar zaman lahiya, kuma ba a yin ta. Kuma ku za wannan Umul Kanti na ji ma ta fara cewa wai a nemo mata gingima gingiman bokaye. Cire wata kai. Yo bokaye ma yanzu ina suke samu suke yin bokanci? Iskokin masu sun tsorata ai. Sun daina zuwa ba suna ta'addanci su ba, sun tsorata. Ya bana mutum ai sai Allah kawai. Kuma duk wanda yake fama yake ba.